Wato salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Zan yi bidiyo akan ɗan ƙasa yau. Ɗan ƙasa, mu ba mu goyon bayan CNSP ta kama ka. Tunda dai haka san in kai kuskure ka hito ka bada haƙuri, ba matsala, muna tare kai. Abin da sa kai gwagwarmaya ce kamar tana ɗan baka wahala ne. Saboda mi? Mu da ke nan ƙasashen waje, wasu labaran wannan zuware-zuwaren da kake abun tsoro yake ba mutane. Yana ba tsoro mutane tsoro da dama. Sai ka hito ka hito wata sabuwa, wata sabuwa, akwai darasi cikin waga magana daga mai ta hito. Haba da Allah, jira jira jira, ba haka na ake ba. Magana ita akwai ko ta tashi hankali ce, akwai ta sigar da za ka hito ka ba da ta, eh wallahi mutane ba za ta tada musu hankali ba. Amma ka hito ka kama wannan zuwa zuwa, mu da muke nan mun baro uwayen mu can, mun baro dangin mu can wurin, sai mu ji duk abin kai ashe su suna cikin wani yanayi ko suna cikin tashin hankali. Dan abu yan matsala ka kuma ba kawo balarabewa, yan matsala mai girma ga ɗan yatsa sai kawo ta hannun wajen dan dai a kera ɗan yatsa ya ne ko tanka. Dan Allah rana mu abin da muke so da kai, ka tsaya kai gwagwarmaya ka kakka bari, amma dan Allah ka san irin bayanin da za ka kawo. Wallahi akwai wani dan ban Allah yana nan, zan aza hoton shi, wanga Abubakar yana nan, Abubakar a sunan shi, ko Egypt ne yake ko ina. Wallahi dan ban Allah ne yana gwagwarmaya mai kyau, yana burge ni wallahi, saboda shi ko labari ne na tashi hankali ya hito zai fahimtar da ku ta yadda za ku fahimta. Amma kai to ka kawo zuwa zuwa nan kana kawo labarai masu kyau, mai yarda da wasu labaran naka wanda ka kawo. Amma wallahi in ka hito wani labarin wanda ka kawo, in akwai yan matsala kaɗan, to kai matsala kana maida ta babba ne, babu daɗi ne dan ƙasa, ka gane. Mu ba mu goyon shugabannin mu su kama ka ko su kana neman abincin ka, a'a, amma dai dan Allah da annabi mu muna roƙonka gwagwarmaya ka san irin wanda zaka ba yi, ka ƙyale su. Ba dai sun ce in suka ci amana 'yan ƙasa Allah ya ci amana su ba, ka zura musu ido. In suka yi mai kyan hito ka wallafa, in babu daɗin ma hito ka abin kaɗan ga wallafa. Amma irin wagga gaskiya wagga kowa ya ji ta bai kamata a ce ka wallafa ta ba. Kuma ina da yaƙinin ba haka nan ba ne wannan magana. Ka hito ka wallafa ta wani ya yaɗa, haba ɗan ƙasa, kai ma ba girman ka ba ne ba wallahi. Wasu suna ma kallon mahaukaci, mu muna kallon ka mai hankali, dan uwanmu ne. Amma da fi sabilillah ya kamata a ce a ɗan kama jiki ko in ka sayar da abubuwan da ke tayawa. Wani yana tana yi wani ya hito ta hanyar da kake hidi a jiya ya hida maka labari na ƙarya saboda ka hidi a kawo ƙarshen ka, a ce ga bakin ka a jiya. Da Allah ka ɗan kama jikinka dan Allah da annabi, kawai kai harka gwagwarmaya ka, amma dai ka bari haka tabbatar da abu haka nan ne sai ka faɗi shi, ba matsala ba ne ba. Ko wai ka fita mutum na wallahi ni ina tsaka kwana na tashin gawa daga diba waya kawai na garan ƙasa ce za a kama shi, na ce abun ba zan bari a mana mu haka gaba ɗan ƙasa za a yi bari a kama shi, amma dai za mu ɗan ja mai wanda ya ɗan kama jiki ne, saboda wallahi harkokin nan sai a hankali. Wani yana baiwa ta hanyar da kake hidi a jiya ya goga maka, sai a hankali, sai yana gaishe ka ɗan ƙasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan ƙasa, ai ni na kowa jin takaicin janye magana nan da kai. Wallahi tallahi na kowa jin janye takaicin magana nan da kai. Ni ban so ka janye ta ba. Ai na so kawai ka bar ta ka ci gaba da magana. Ka gani in ka kai labari, ka gani ba wai kai ba har wasu masu saka kana irin wannan haka, ka gani a za su iya hidda ka daga cikin abin da zaka shiga koyaya. Ni Allah mutane akwai mazan mu da dama mazauna Libya. Ni kawai irin su ne nake so su riƙa zuwa duk uban da wannan ba magana ta ci ta rigima ba, ka gane. A zo a kai ambassad, sai ya ba da hujja, sai ya ba da wane ne asalin da ya gaya mai magana. Tunda abin da kuma ya zan buri uba da ya shege. Mutanen nan suna yi abu dan Allah dan Annabi, sun hito sun gaya muku sun ce dan Allah suke yi. Sun yi rantsuwa da Allah, sun yi rantsuwa da Alƙur'ani, sun ce dan Allah suke yi. Amma kullum ƙalubalanta suke yi saboda rashin imani. Wallahi wannan rashin tausayi da rashin imani. Wallahi ku yawancin ku ba ku cika cikakken musulmi ba wallahi. Dan na rantsi da Allah in ku cikakken musulmi ne, kamar wanda mutum ke zuwa ya rantsi da girman Allah, kamar shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya rantsi da Alƙur'ani. In yayi magana sai ya ce akwai Allah, kuma wai ku zo yanzu daga baya kuna mai wani ƙalubalanta, har kuna magana ku ce kaza an yi kaza. Kai ne da kai da Laituwar ba abin da kuke yi sai dai ku ce a Burkina an yi kaza, Burkina an yi kaza. Burkina sun yi mu sanin ciwon ka, sun yi mu ƴan ƙasar sun yi ƴan ƙasar mu sanin zahin ƙasar su. Saboda mu muna da dabbobi irin ku dama za a yi a ce wai wani abu na alheri yana ƙaruwa. Lokacin da duk ake shan wahala ai ba ku gayi gayi kuke yi, amma yanzu lokacin da abubuwa suna ta sauƙi kun kasa gayi. Ani na rantsa da girman Allah son ne ka zo ka zauna ka ci gaba da ka ƙi janye maganar taka, wallahi da sai ka gane kuranka. Wallahi da gobe in an ce ka zo ka mai CNSP sheri, wallahi ba za ka yi ba.
Na rantse da girman Allah. Sakaran banza, wawa, dabba. Ai ku da kai ku ukun nan ku, wallahi summa tallahi ba mutanen son ƙasa ba ne. In ma biyan ku ne ake, kwantara ce aka ɗauko ko kuma menene kuke yi, wannan ba shi ba ne son ƙasa, dabbanci ne kuke da jahilci da rashin ilimi. Kullum ka zo kana ta mutane kuwa kana mi. In ma neman followers ne yake, mu mun san jama'a ta Nijar, matashi na Nijar mai kishin ƙasa, wallahi babu ruwan shi da wani followers na TikTok ko kuma wani abu, yana abu ne don kishin ƙasar shi. Amma kai munafiki ne kai, munafiki ne kai, ɗan iska matsiyaci, ɗan kutuma bura uba shege tsinanne. Wallahi da guda guda za mu riƙa cin katan uwarku, tunda mun gane mutanen banza ne ku, ɗiyan awakai, ba kishin ƙasa ba ne kuke, akuyanci ne kuke. Ga abubuwa nan suna ta sauƙi na alheri cikin ƙasa ba ku gai, sai dai sharri. Duk wani abu da za a yi na alheri ba za ku gai ba, sai dai sharri kuke gai na ƙasa. To in Allah da aniyar ku sai ta bi ku wannan ƙasa, da izinin Ubangiji sai ta ci gaba. Abdurrahman Tchiani da suke wanga mulkin ba uwansu za su kai ma duk abin da suke yi ba, duk abin da suke yi akan talaka ne suke yi. In kuɗi ne nawa aka taya mai lokacin da ya juyin mulkin bai amsa ba? In ma wani mukami ne ko wata dukiya yake nema, mi ai ya rasa ga rayuwar shi? Amma mutum ya to ya rinka rantsuwa da girman Allah yana yi dan al'umma yake, amma ku anaya zagi kuna cin duniyar mutane. An ƙasa Allah da irin rayuwarka, wannan rayuwa ka sake rayuwa, dan rayuwa ce yake irin ta dabbobi, ta marasa ilimi, marasa kishin ƙasa. Wallahi ni dan ƙasa ɗan Libya nake, sai dai a yi kaso na akan ka, dan sai na ci uwarka duk hanyar da zan bi. Wallahi sai na illata ka, tunda mutumin banza ne kai. Irin ku mu ba ma buƙatar ku ba, irin ku ba ma buƙatar su cikin ƙasar Nijar, saboda ba mutanen arziki ba ne. Ba ku haɗa alheri cikin ƙasa sai shari. Saboda irin ku ana iya haɗa kai da ku a ƙasa ko menene in dai a ba ku abin duniya. Dan wallahi kai makwaɗaici ne kai, ba ɗan kishin ƙasa ba ne na kirki. Ɗan iska, wawa, mutumin banza, sakare, jahili. Baka hito gidan tarbiyya ba ɗan ƙasa, ka hito gidan ƴan iska. Wallahi daga nan ka uwanka ba su baka tarbiyya ba wallahi. Mutumin banza ne kai, ɗan iska, makwaɗaicin abin duniya, ɗan iska.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwa, da fatan kowa da kowa ya sallah lafiya. To Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Ina so in yi magana dangance da wanga bawan Allah da ake ce ma ɗan ƙasa. Ko yalla Libya na yake ko ina ne? Ɗan ƙasa, ka ji tsoron Allah. Musulunci ya ce muna in mun ka ji bayani ya zo muna, mu yi bincike mu tabbatar da abun nan gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne kayan mu yaɗa shi. Amma kai sai ka hito kana ta kuwa, kana ta kuwa kamar mai faɗa, kana ta kuwa, ka aza kamera salula, kana ta kuwa kai dai, kana zargi, kana zargi ko da yaushe. Daga farko ka hito ka ce ai Baba Cani shi na sha négocier da Turawa na Faransa shi maido su saboda muna da aka cewa Russie ta kasa. Kuma ka hito bayan shi kuma ka ce muna wai colonel wayannan da aka kashe, wai da haɗin bakin wai su Baba Cani ne wai aka kashe wayannan colonel. Saboda me? Saboda wai an ji kwasan kwasan ta ƙasa wai cewa wayannan colonel suna ke son su yi ma Baba Cani kudeta. Ba za kuwa na aka yi ta kuwa ba, hujja ce aka gwadi ka preuve, abin da ka faɗi nan ga preuve gashi, sai mu yarda da kai. Amma ka to kai ba a san kai CNSP na kake, tarayya na kake, ina na kake, kai huska, kai irin halayen munafukai na gare ka. Saboda Alƙur'ani ma ya tabbatar da mai irin halaye irin naka munafuki na. Kai ba nan, kai ba nan, munafuci na wannan. Ka gane abu ne. Sannan kuma shawara da nake so in ba président mai albarka dangance da Najeriya. Duk da yake dai su 'yan Benin, in an ka faɗa musu, in ka yi musu tonon asiri, ba su hitowa suna cin mutunci. Su sun sani. Amma su 'yan Najeriya, in an ka tona musu asiri na cewa shugabannin nan nasu da sa hannunsu na aka na ana kashin su. Su 'yan Najeriya sai su taso suna ta zagi. Suna ta zagi, suna cin mutunci, suna aibanta président mu. Don haka Baba Cani, shawarar da nake so in baku ita ce ku bar su. An ka ce ai jiki magayi ne. Aha, jikinsu zai gaya musu. Ba suna gani ba ko yanzu ana sace su, ana kashe su, ana yi musu menene menene. Ai suna gani. Ha? A bar su. Tunda in ka hito an kai magana sai su to zuwa zagi, suna ta zagi, suna cin mutunci. A bar su. Ba ga su ga Tinubu ba. Ai ga su ga Tinubu mana. Kaɗan suka gani, a bar su. Tunda dai déjà kun nuna musu da su halka, amma su ganin suka a'a, wai kamar ba a son su na, ana musu sharri. Ku bar su da problème su.
Assalamu Assalamu alaikum jama'a TikTok, barkanku da safiya, an tashi lafiya? Ya yau, ya inda kuke? Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Comment s'appelle, bawan Allah, me ake ce maka, ɗan ƙasa kake ko waye? Masha Allah. Tunda in kai kuskure an kwatanta ma kana ganewa, alhamdulillah. Me ku kuna, comment s'appelle, kai zan ce kai ɗan ƙasa, kana kiran kanka da sunan ɗan kishin ƙasa, me kai ɗan tonon asirin ƙasa ne, ba kishin ƙasa kake ba. Sabida kuma ka da bidiyo da kake duka. Duk wanda za ka zuwa bidiyo kuna wanda za ka zo ka zo kana yaban ƙasar ka ba. Ka yi son a ce ƙasar ka an samu abin da baya da amfani, ka zo ka nuna ma duniya ga abin da ƙasar ka an kai. Wannan ba son ƙasa ba ne. Yanayin da kake takama kai ɗan social media na, akwai dubu gaban ka. Wa haka yana wannan. Amma kun yi son ka ɗan Nijar a ce ga kuskuren da an ka samu, ku zo ku ce ai ga matsalar gwamnatin Nijar ko kuma ga gwamnati ga matsalar 'yan Nijar. Alors que quoi? Wannan shi ilimi ne ko kishin ƙasa ne ko kuma shi wannan son ƙasa ne? Na farko kenan. Matsayin kai ɗan Nijar kuma matsayin ka kai kana cewa kai ɗan kishin ƙasa ne, kai ɗan gwagwarmaya ne. Ɗan gwagwarmaya ƙasa wanda ya zan shi cikakken ɗan ƙasa ne mai son ƙasar shi. Ba ta yiwuwa ya ce kullum yana buƙatar shi ya ƙasar cikin wani hali ya zo ya nuna ma duniya ta gani. Wallahi ba ta samu wata ƙasa wanda son ƙasar shi a wannan aikin. Ƙasa nawa adda gwamnati? Wace ƙasa kuma tana publicité abin da ake yi cikin ƙasar ta kai tsaye ta ce gashi? Sai ku 'yan Nijar, sai kuma kai ɗan ƙasa. Yau abin da ake a wata ƙasa, na rantse da Allah, na ini guda Nijar sai a shekara ba a yi shi ba. Ka taɓa ganin shi a duniya wani ya fito ɗan ƙasa ya ce gashi? Sai kai kullum kana kan social media ga abin da Nijar ta yi, ga abin da Nijar ta ce. Alors que quoi? Alors que quoi? Mene ne wannan? Kishin ƙasa ne shi hakan? Na rantse da Allah, ina kishin ƙasa ta, ba ta yiwa in ga abin da zai kwanta ƙasa ta an yi shi. Yannan in dawo ko kan social media ina ganin shi. In na gaye shi to ni wa nake? Ha? Yannan in zan gaye shi, in ma zan gaye to ba da na kamata a ga ina yi ba, kuka kamata in yi da hawaye. Sa'an nan za a san lalle na ji ciwo, an cuta ma ƙasa ta kuma an zalunce 'yan ƙasa ta. Amma ba ta yiwuwa kullum in to kan social media ina gayan ga abin da kan ƙasa ta kawai ni an mace. Abin da kuke yi wallahi kuma mace ba ta yin shi, mace ma ta yi ku zarumta, na rantse da Allah. Bai ba ku taɓa ganin matan Nijar sun hito sun kawo Nijar sun ce ga abin da an kai ma Nijar ba. Sai ku da amma maza ku ne ke hito kan mata kullum kuna gaba kuna bakin ku. Alors que quoi? A faites très attention, in ku zama maza ku zama maza, kuma in kuna riƙe sirrin ƙasar ku riƙe sirrin ƙasar ku. Wallahi namiji riƙe sirri an kasan shi da shi ba tonon asiri ba. Ina amfani a tonon asirin ƙasa kullum? Ya? Dubai lahiya kuke? Ya kuka ɗauki mutane, dabbobi kuka ɗauki mutane ko mene ne?